Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ba ƙungiyoyin ƙwadago NLC da TUC haƙuri. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi amai ta lashe domin kuwa ta ba wa ƙungiyoyin ƙwadago haƙuri, inda Nuhu Ribadu ya ce an kama ɓata gari da suka lakaɗawa shugaban NLC na ƙasa dukan kawo wuƙa a Imo. An rawaito cewa mai bawa shugaban ƙasa shawara kan tsaro NSA, wato Nuhu Ribadu, ya ba ƙungiyar ta ƙwadago NLC da kuma TUC haƙuri tare da neman su janye yajin aikin da suka fara. Takardar ban haƙurin gwamnatin tarayyar da ofishin NSA ya fitar ta hannun daraktan yaɗa labaransa Zakari Mijinyawa ta sanar da cewa jami'an tsaro sun yi nasarar kamo mutanen da ake zargi da dukan shugaban NLC ɗin na ƙasa, wato Joe Ajaero. Sanarwar ta ƙara da cewa tuni jami'an tsaro suka fara gudanar da bincike kan lamarin domin gurfanar da waɗanda ake zargin. Nuhu Ribadu ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa shugaban na NLC, wanda ya ce ya saba da tsarin dimokuraɗiyya da ma 'yancin ɗan adam. Don haka ya ce ba za a bar waɗanda suka yi wannan aika-aika su sha ba, sai sun fuskanci hukunci. Sai dai ya bayyana cewa yajin aiki da ƙungiyar NLC da takwarata ta TUC suke jagoranta a halin yanzu ya jefa al'ummar ƙasa cikin ƙarin matsi. Da haka ake kira gare su domin su sanar da janye wannan yajin aiki. A ranar 1 ga watan Nuwamba ne wasu ɓata gari suka lakaɗawa Mr. Ajaero dukan kawo wuƙa a Owerri, babban birnin jihar ta Imo. NLC ta zargi 'yan sanda da gwamna Hope Uzodinma da ke takun saƙa da Ajaero, amma kowannensu ya nesanta kansa da abin da ya faru. Akan haka ne NLC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin da ya dace kan lamarin, ta kuma yi barazanar shiga yajin aiki da ta fara a ranar Talata. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mata ARA Digital.